An sai yaushe?
Eh to, zan yi tafiya zuwa Dubai, amma ba zan wuce sati guda ba zan dawo.
Ko me yasa ba za ka dinga yin wannan tafiyar da ni ba?
Da a ce gidanku za su bar ki, me zai hana mu tafi tare?
A ai nan ta gida ba matsala, in dai na gaya Umma za ta bani.
Babanku fa?
A to ai sai abin da Umma ta ce shi ake yi a gida.
Lallai ummanku tana da fada da yawa. A gidan shi kenan komai kenan dai. Za mu yi in ga yadda za a yi.
My dear. Sai an jima.
Bye.
Wa alaikum salam.
Sannu baba.
San ta ji abin da ya faru kenan jiya aka share makoki, shi yasa na zo na ce a taimaka a mai tsaftarsa.
To ba matsala Hafsat, dukkan mai ai mamaci ne. Insha Allah zan yi miki. Bari mu ga kamar ranar Alhamis ina da sauƙin abubuwa, insha Allah ki zo sai in baki dama ki.
To na gode mana, Allah ya ƙara girma. Na gode. Shahida, Hafsa, sannu.
Nan da muka je gidanku na ga yanayin mahaifinki kamar yana cikin wani yanayi. Me yake faruwa ne, Shaida?
Sa babu wani abin sha'awa a rayuwar gidanmu face takaici.
To, Shaida, amma zan so ki bani labari gidan nan kuna da interest akan sanin menene yake faruwa game da mahaifinki a gidanku.
To, auren soyayya iyayena suka yi na saurayi da budurwa. Daga baya uwa mamanmu ce uwar gida. Daga baya ya sake aure, ya auri kishiyarta. Babanmu dai da jajirtaccen mutum ne. Daga nan kuma yanzu duk ya canja bayan ya sake aure.
Amin Zinaru.
Na'am malam.
Hajara.
Na'am malam.
Wallahi na samu wasu 'yan kuɗi fa, ina ganin kuma ya dace na siya wa yaran nan atamfofi da Shahida da Murjanatu domin sallah.
Ah, to malam, abu yayi kyau. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki malam.
Amin, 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 amin.
Malam, wani hanzari. Ni dai gaskiya na fi so a siya Murja leshi. Maimakon atamfan nan gara a sai mata leshi.
Ni ba zan sai leshi ba. Duk atamfa zan sai musu gaba ɗayansu. Ba wani wanda zan sai wa leshi. Yawwa, in na siya ma mutum baya so sai ya bari.
Malam, to ai abin da ya dace da wani ko abin da ya wani kyau ba lalle ya wani kyau ba. Ko ba haka ba? Ni kaga idan kana ganin kuɗin leshi ne yawa, ka bani kuɗin atamfa sai in cika in siya mata leshi. A'a, kare da kuɗin sa?
Ni fa ba zan bayar ba, kuma atamfa zan siyo. Wannan shine bayani na gaskiya.
Malam, ni a gani na wannan abu mai sauƙi ne malam. A bata kuɗin ta je ta siya mata leshin.
Hassan, me yasa yake haka ne? Eh? Me yasa yake haka? Ko akwai wanda ya zo gidana ya nuna min cewa shi dole sai tsarinsa zan bi? Ni atamfa zan siya gaba ɗaya. In mutum yana so ya ansa, in baya so ya batta, ba wani wanda zai sa in canza ra'ayina. Wannan shine bayani na gaskiya da zan gaya muku gaba ɗaya.
Haka ne malam. Mun gode malam. Allah ya saka da Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbi. Amin, amin.
Salamu alaikum. Malam, ana shan iska ne?
Wallahi na yi sallah na Allah ne.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Malam, daman kai nake jira. Cewa nan ina so na je gida na gaishe su, kasan tun da aka yi sallah ban ɗan leƙa ba, shine na ce a ɗan bani kuɗin mota.
Haba Hajara. Haba Hajara. Kuɗin mota daga nan zuwa unguwarku sai na baki. Wai me yasa ba za ki nemi sana'a ki dinga yi ba ne? Kin zauna gaba ɗaya zuciyarki ta mutu. Kullum sai dai a baki a baki.
Malam, wai ni me na yi maka ne malam? Kwana biyu duk ka canza min wallahi.
To ana min kin san an ce shi gwano baya jin warin jikinsa. Kuma ƴarwa ta canza, kin san dole ne ita kanta kiɗan ma ya canza.
Malam, ni dai na san ƙarfe 1 baya amo. Na san ana hukunta mutum ne ko a yi fushi da shi idan ya yi laifi yana sane ko baya sane. Malam, ni kuma na san ba abin da na maka, amma duk ka canza min malam.
To ai dama ita da duniya rawar 'yan mata ce.
Na gaba ya koma baya. Kuma yayin da kiɗa ya canza sai ka zuba ido kaga kalar waɗanda rawa ya fi dacewa da su. Malam, ni ma fa unguwan nan nake son zuwa.
To.
Kuma ina son ka bani kuɗin mota sannan ka raka ni bakin titi na hau mota.
An gama. Tafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafi.
Mai gida bana dai damunan bana sai godiyar Allah kawai.
Allah alhamdulillah. Saboda abubuwa suna tafiya da kyau.
Wato da muka yi waya da kawu ya ce min gona tana nan a ƙauye, in ka ga ko ina ka hanga sai dai ka ga koren ganye shar.
Alhamdulillah, gaskiya ne wannan.
Wallahi.
Alamu ya nuna idan ruwan da ake yi.
A ƙwarai kuwa. Wallahi.
Wallahi malam, taimaka min, kaga ƴata ba lafiya malam. Ka taimaka min malam, kwana tai tana kuka. Ka taimaka min malam, ka bani kuɗi na kai ta asibiti.
Me yasa miki lafiyan ki kuwa?
Malam, ras lafiya ta kalau, ƴata ce ba ta da lafiya, ka taimaka in kai ta asibiti. Ziraru, ki sa baki.
Hajara ta hauka ce ko?
Malam. Ai da gani ba tambaya. Mugun abin da ta kulla ne ya koma kanta. Saboda dama an ce shi ramin mugunta idan zaka gina shi ka gina shi gajere. Ta yi abin ta ya koma mata kanta.
Ni rawa ƴata, ƙyale su. Ki shiru kin ji? Ki shiru. Baba, ki shiru ƴata.
Me ke damu Umma?
Mugun abin da ta aikata ne yake nema ya dawo kanta.
Malam, ni fa ko ba zai yiwu ba. Wallahi ba zan zauna da mahaukaciya a cikin gidan nan ba kowa ta shaƙe ni ta kashe ni ba. Allah sai dai ta tafi, ni ba zan iya ba wallahi. Gaskiya.
Tattara ta ku tafi can. Kin ji? Tattara ta ku tafi can. Kuma za ku tafi. Ku bar gidan nan.
Baba, da me za ta je? Tana buƙatar ku a wannan lokacin.
Wa? Ai ba wanda zai iya taimaka mata wallahi. Taimakon wa? Ke ba wani taimako da za mu iya bata wallahi. Zama da mahaukaci ai sai dole.
Kuce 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 kuma dai.
Malam, gara su tafi.
Ku can. Ku tafi can gidan. Za mu zauna da mahaukaciya mu a gida.
A gayas. Can.
Gaskiya ne Shahida. To amma shawarar da zan baki Shahida, wannan al'amarin da alamu asiri ne, sihiri ne. Addu'a ne kaɗai mahaifinki ke da buƙata. Ki jajirce gurin yi masa addu'a ganin samun har ganin ya samu waraka game da wannan yanayi da yake ciki.
Kullum cikin yi masa addu'a nake.
To alhamdulillah ya yi kyau. Kuma ma insha Allah za mu taya ku da addu'a. Yawwa Shahida, na kuma saurayinki da kike yawan bani labari akan sa, kwana biyu ban ji labarinsa ba.
Sir, mu bar maganar nan kawai.
Sabida me? Za fa mu ɓata da ke Shahida. Ɗago kanki ki kalle ni ma. Ki sani ba za ki bar nan ba sai kin gaya min me yake faruwa tsakaninki da saurayinki.
Amma saboda an ƙara min shirin satar waya shi yasa ya ce ba zai aure ni ba.
Ah, to baki gaya masa cewa an ga wayar ba kuma an ba mai ita cewa ba ki kika ɗauka ba?
Har inda yake na je, amma ya ƙi tsaya ya saurare ni. Har gaya min yake cewa ma wai ya samu wata budurwa ko an yi magana da iyaye.
Calm down Shahidat. Ƙyale shi. Da sannu insha Allahu Allah zai miki canji mafi alheri. Ki dai ci gaba da addu'a. Ki ƙyale shi. Kin ji ko? Eh, na san ki da iyo kai horon yunwa. Sai za ka bari in baki kuɗi, ki je ki ci abinci, ki yi transfer zuwa gida. Ga 5,000, ki je ki ci abinci ki abu.
Na sa wannan kuɗin ai ya fi kuɗin abinci.
A'a, wani irin yawan kuɗin abinci? Ni ma kika ba ni na baki ba? Sai kin karɓa. In mana. Mana haka da ke ne?
Na gode. Sai an jima. Ya Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki. Ya Allah, idan ma asiri aka yi wa baba, Allah ka karya wannan asirin. Allah ka fitar da ni daga cikin halin da nake ciki. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas.
Malam tsaya tsaya zan yi magana. Wayyo Allah malam dakata zan yi magana. Zan yi magana.
Ina jin ka, waye kai?
Sunana Kabir.
Kai musulmi ne?
Ni musulmi ne.
Amma kana musulmi kake cutar da wannan baiwar Allah, ka hana ta ta samu sukuni kamar yadda kowane ɗan adam yake.
Ba laifina ba ne. Ni ma turo na akai aka ce na haukatar da ita.
Waye ya turo ka?
Kishiyar ta ce Zinaro.
To ta yaya ta turo ka?
Boka sannu da aiki.
Ko ake yi wa sannu? Mu ba a yi mana sannu dan da aljanu muke aiki.
Boka dama taimako na zo nema.
Haka ne al'adar wajen nan, duk wanda ya zo taimako ya zo nema. Dan nan ba wajen hira ba ne. Duk labarinki ya zo mana, amma aljani aban kanmu yana so ya ji komai daga bakinki.
Boka mijina nake so na mallake. So nake na mallake shi in juya shi kamar waina. Ba ina so ya zama na cewa ko kara na aje boka kar ya tsallaka shi.
An gama, sai kuma me?
Kuma sai kishiyata. Ita ma ina so a haukatar da ita. Boka ta bazama ta shiga gari. Sannan yatta kuma a cusa mai gidan namu tsanarta ya ji kwata-kwata baya ƙaunarta a cikin gidan nan.
Aiki zai gamu, komai zai kammala domin aikinmu kenan. Amma muna buƙatar kayan aiki. Za ki kawo mana kiyashi mai ido ɗaya da kuma gurgun sauro, sai tururuwa da take yin takawa, sai dattijuwar jaɓa da su za a haɗa a yi magani.
Na shiga uku. Boka duk ina zan samu ina abubuwan?
A wajen aljanu mai sauƙi ne wannan. Don haka za ki biya su su kawo miki.
To boka kamar nawa kenan?
50,000.
50,000? Boka ba ragi?
Ba wajen kasuwanci ba ne nan, wurin aiki da cikawa ne.
To, boka abin da na zo da shi yanzu a hannuna bai kai hakan ba. Sai dai in je in na samu na dawo.
Ki ajiye sai ki je ki kawo cikon. A aikata miki duk abin da kike so. Ki fita da baya! Ki fita da baya! Da baya za ki fita!
To bayan ta dawo ta kawo kuɗin, shine aka tura ni aka ce na haukatar da ita.
Yanzu bawan Allah baka tunanin Allah zai saka mata da aka turo ka ka zo ka cutar da ita?
Na gaya maka ba laifina ba ne. Turo na aka yi aka ce na haukatar da ita.
To yanzu muna da buƙatar ka fita daga jikinta gaba ɗaya.
Ba zan fita ba. Ba yanzu ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil nas.
Tsaya malam. Dakata dakata zan fita. Zan fita. Zan fita.
To muna so ka fita yanzu.
Zan fita, amma komai daren daɗewa sai na rama akan wacce ta turo ni. Sai na rama abin da aka yi min.
Wannan kuma kai da ita ne. Mu dai buƙatar muka fita. Sannu Hajara.
Shahida, lafiya? Me ya same ni lafiya me ya faru?
Ki kwantar da hankalinki, za su yi miki bayani.
Alan Allah ya saka da alheri. Kaga mun daɗe muna ta fafutukar neman maganin sai Allah ya kawo sauƙi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Akwai magunguna da zan turo muku da yadda ake amfani da su. Insha Allah idan ta yi amfani da su ba za su ƙara fita jikinta ba.
To alhamdulillah.
Sannu Hajiya. Allah ya ƙara kiyaye ki daga sharrin.
Shahida,
Yau ina ganin salon hirar tamu za ta bambanta da ta kullum.
Sa ka kira ni na zo, amma har yanzu ka ƙi ka ce min komai, sai cewa kake yi salon hirar tamu zai bambanta.
Shahida kenan. Kin magani kenan. To ki je, ba matsala, zan sake kiran ki.
A ni na isa na tafi.
Kin gane ko Shahida? Na tsaya na yi nazari akan shikenan, ki tafi. Zan sake kiran ki, kar ki damu.
Wallahi sa in baka gaya min ba zan maka kuka.
Ha? Shahida, yau kuma shagwaɓa za a yi mu?
To menene idan ƙanwa ta yi wa yayanta shagwaɓa?
Shahida kenan. Shahida, tun bayan mutuwar matata ban samu macen da na taɓa ji ina son ta ba. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba Shahida. Ina
Sa ka gaya min mana. Yau kuma ni kake jin kunya.
Gaskiya Shahida, ina son ki.
Sa kana suna fa kace.
Dakata Shahida. Kar ki damu. In har ban yi miki ba ne ba, wannan ba abin damuwa ba ne.
Gaskiya ba zan iya cewa sa ba na son ka ba, don duk macen da ta ganka za ta so ta aure ka. Ina.
Sannunku. Lala, ina Isa Musa?
Isa Musa. So akwai mutumin da tashi daga nan da yanzu kuma, amma ina ga ya fita waje, ba ma ko shi ne.
Sakamakon scanning ɗin da muka yi, sakamako ya nuna cewa ‘yarku tana ɗauke da ciki na tsawon wata 6.
Ciki? Ciki, likita? A haba da Allah. Ku dai sake duba. Yarinya na fa budurwa ce.
Eh to, duk inda kuka je ma dai sakamako ɗaya zai baku cewa ‘yarku tana ɗauke da ciki na tsawon wata 6.
Haba Murja. Ya zaki mun haka? Eh? Me yasa zaki ɗauko mana wannan masifa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki ba wani mai laifi da ya wuce ki. Babu wani mai laifi da ya wuce ki. Duk abin da yarinyar nan take yi, babu wanda ban gani ba ko babu wanda ban ji ba. A ɗauko ta a motoci, ina zaune a ƙofar gidana da leda a hannu da zuciya cikin gidana, ban san iya adadi ba. A gaya min cewa an ganta da yara ƙanana marasa mutunci, duk kuma a cewa samarinta ne. An gaya min wannan, ban san adadi ba.
Malam, ya za ka yi wannan magana?
Ya ba zan yi ba.
Ai ba anan ya kamata a yi ta.
Ya ba zan yi ba.
Maimakon mu nemi mafita sai ka dinga bambami. Ai kaddara ta riga ta riga fata. Amma ba anan ya kamata mu yi magana.
A ina za mu yi? Ke bari ki ji. Na daɗe, na daɗe da canza da kai ne ka sani. Na yanda cewa sai abin da kika gaya min zambi. A yanzu ba haka nake ba. Tsari na ya canza a yanzu. Don haka wannan abin da ke cikin cikin wannan ba za a kai min shi gidana ba. Ba za a kai min shi cikin gidana ba. Ki ɗauke ta da ke da ita kusa inda kuka tafi.
Kamar ya?
Ni da na gaya miki. Ba tsarinsa a gidana. Ke bar ma an gaya miki. Sakamakon ki na ƙarshe shine na samu labari cewa abokiyar zaman ki ta samu lafiya. Don haka zan dawo da ita cikin gidana. Zan dawo da ita cikin gidana. Saboda haka da ke da wannan abin da ke cikin cikinta da ita ɗin duk ta za ku tafi. Ke ƙarshe ma dai bari in gaya miki, na saki saki uku.
Ka sake ni? Malam, ka sake ni?
Malam, dawo ka ji mana.
Da Allah ba laifi ba ne, ban magana nan kawai.
To wallahi ba zai yiwu ba, ko ka sake ni babu inda za ni. Wallahi sai na yi zaman 'yata a gidan nan, babu inda zan tafi wallahi.
To Allah, haƙuri zaki, ki je ki same shi a gida sai ku sasanta.
Ni ba abin da zaki ce mu.
Gida, ya jami'a, ya ɗalibai?
Alhamdulillah. Ai wato gani ne in dai ba haka ne ba na zo na same ka har gidanka, ganin ka wahala zai mu.
Ni ma na ce irin wannan kira na gaggawa haka.
Wato zuwa ne in sanar da kai aure zan yi.
Alhamdulillah. Wannan wace yarinya ce ta yi nasara da dace da miji na gari haka?
To, cikin ɗalibai na ne dai akwai wata yarinya Shahida. Dan har an ma sa ranar bikinta. To kuma ka san al'amari na aure shine dan sami ɗan matsaloli, to Allah ya kuma da ita zai.
Amma ne matukan farin ciki tunda dakta yau akalla ba a ƙasar ba shekara kusan 5 da rasuwar mai ɗakin ka a wajen haihuwa. Amma ba yanda ba a yi ba da shawarwari da komai a samu a maye gurbinta da wata saboda nauye-nauye da suke kanka da kuma eba kewa.
To ya za a yi sai yanzu Allah ya
Amma gaskiya ne matukan farin ciki. Kuma Allah ya sa ta zama mafi alkhairi, ta zama makwafin ita kuma marigayiya mai haƙuri ita ma.
Amin, ya madan da yara.
Suna nan kalau ana ta haƙuri insha Allah.
Gida zan zo in kawo mata amarya insha Allah.
Muna jira Allah ya kai mu. Za a koma kenan. Nagode dakta. To sauka lafiya. Sauka lafiya. A gaida kuma Profesa. A gaishe shi.
Yawwa, na gode maka. Wannan damar da nake nema yau na same ta. Malam ya ajiye abinci ya fita ya bar shi. Haba. Malam ya fita ya bar abinci? Wannan ce damar da nake ta nema dama. Yawwa, yawwa. Ba ni yake so ya wulaƙanta ba? Yana so ya tozarta ni da ni da Murja? Ya yi min saki uku. Sannan dan ya ga yanzu Hajara ta warke yana so ya dawo da ita cikin gidan nan shine zai tozarta ni. To wallahi sai dai dukkan mu kowa ya rasa dan sai na zuba mishi shinkafa bera a abincin nan ya ci ya mutu kowa ma ya huta. Wato ni za a wulaƙanta? Ai wallahi ni da 'yata ba za mu ɗau wulakanci.
Lallai ma baba, shi ne ya zo ya ɓoye abinci a nan duk salon kan mu ci.
Umma, Umma, Umma! Kai, menene ne? Ah! Menene? Murja, Murja, Murjanatu, menene? Ke, me ya same ki?
Abinci na gani.
Eh? Abinci a ina?
A ɗakin baba.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kika ci abincin nan? Na shiga uku Murja, me ya kai ki cin wannan abincin?
Wani abinci?
Abinci a ɗakin ka ta ci malam. Abinci a ɗakin ka ta ci.
Abincin ɗaki na ni na ci lafiya lau yake ba wani ba ka zuba ba. Amma ni na ci na bar shi.
Malam ka taimaka mu kai ta asibiti dan Allah. Ka taimake ni mu kai ta asibiti. Ke! Murja! Murja! Wayyo Allah na shiga uku. Murja! Wayyo na shiga uku. Murja! Murja! Kai? Ke Murja! Wala! Murja! Murja! Ke? Giya wallahi kwaɗayinki ne ya kai miki ke ba. Da ba ita kina ganin abinci ki ci. Abincin da na zuba magani dan babanki ya ci ya mutu? Shine kawai zaki ɗauka ki ci? Murja! Murja!